نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya dace mu ci gaba da karatuttuka da muke yi na wannan littafi a Nurul Yaqin, wanda muke karatun sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. A kowane lokaci muna ƙara tunatar da mutane cewa karatun sira da tarihi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine zai baka cikakkiyar sura ta wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani irin matsayi yake da shi a wajen Allah madaukakin sarki, suwaye Allah madaukakin sarki ya zaɓar masa don su zama sahabbansa, suwaye ya zaɓar masa don su zama surukansa, suwaye ya zaɓar masa don su zama su ne danginsa. Sannan da kuma wannan al'umma da Allah maɗaukin sarki ya zaɓe ta ya sanya ta zama ita ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Darajan wanda ake bi yana tafiye da darajan wanda ke bi. Saboda haka da shike Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban al'umma gaba ɗaya, shi Allah ya zaɓa, to sai ya zama ya fi kowa daga cikin annabawa da manzanni duka har mala'iku ya fi su daraja. To da shike wannan al'umma ita ce al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma sai Allah ya zaɓe ta ta zama khairul umma, ta zama fiyayyen al'umma a cikin dukkan al'ummomin da Allah ya halitta. To ko ya kamata ba ƙaramin asara ba ne mutum ya kasance bai san tarihin wannan shugaban al'umma ba. Ba ƙaramin asara ba ne a tambaye ka wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam baka san wane ne shi ba, baka san suwaye ƴaƴansa ba, baka san suwaye matansa ba, baka san suwaye sahabbansa ba, baka san yadda aka yi suka ɗauko wannan addinin har ya kawo gare ka, kai kawai kana cin bulus baka sani ba. Ya kamata sannan a lokacin da muke karatun sira ko muke karatun tarihi ba muna yi ne dasliya don saboda zuciyarmu ta yi sanyi ko kuma mu ji abin da wancan, a'a, meye izinan da ke cikin wannan, menene mu za mu iya ɗauka mu yi aiki da shi a cikin abin da muke karanta, menene zai koyar da mu cewa mu ma mu kauce wannan abin, domin ya samu waɗansu daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya sa ya halitta aka ba mu labari a kansu tun daga mutanen farko har zuwa mutanen ƙarshe. Ba wani littafi da zaka samu ya baka tarihin mutanen farko da mutanen ƙarshe, da tarihin yadda aka halittar farko, da tarihin yadda halitta za ta koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki, da yadda ake kwanciya a kabari, da yadda ake tashi, da yadda ake fitowa, da yadda ake hisabi, da yadda ake shiga aljanna, da irin ni'ima da jin daɗi da ake aljanna, da yadda waɗanda za su shiga wuta za su shiga, za su sha narko da azabar da za su sha. Ba wanda ya gaya maka sai musulunci. Musulunci ne ya zo da wannan. Saboda haka muna karatun tarihi ba muna karanta ne kawai don mu ji mu ji daɗi ba, a muna karanta ne don mu ji menene za mu yi aiki da shi, mu ma mu ba mu yi gwargwadon abin da za mu iya, don ba za mu iya gaba ɗaya ba. To a wannan tarihi muna bayani akan fasil bainal haqqi wal batil. Yanzu muna bayani ne akan yawmat taqal jam'an, ranan da aka fayyace tsakanin gaskiya da ƙarya, shine yaƙin Badar. A wancan mako wancan da muka tsaya, mun tsaya a daidai gaban inda za mu tashi, wa amma jaishil muslimina fa innahu lamma qaraba badaran. Ina jin haka ne ko? Saboda haka a nan za mu tashi a shafi na 128 a irin wanda yake hannuna, a naku kuma shafi na nawa?
91.
191. Saboda haka a mai farin bugu shafi 191, a mai jan bugu shafi 128. Saboda haka bismillah wala.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: أما جيش المسلمين فإنه لما قارب بدرا أرسل صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وزبير بن العوام ليعرف الأخبار.
Li'arifa.
ليعرف الأخبار. فصادف سقاة لقريش فيهم غلام لبني الحجاج وغلام لبني السهميين، فأتيا بهما والرسول صلى الله عليه وسلم قائم يصلي، ثم سألاهما عن أنفسهما فقال نحن سقاة لقريش بعثونا نسقيهم الماء، فضرباهما لأنهما ظنا أن الغلامين لأبي سفيان، فقال الغلامان: نحن لأبي سفيان، فتركاهما. ولما أتم الرسول صلى الله عليه وسلم صلاته قال: إذا صدقاكم ضربتموهما، وإذا كذباكم تركتموهما. صدقا والله إنهما لقريش. ثم قال لهما: أخبراني عن قريش. قال: هم وراء هذا الكتيب.
هذا الكثيب.
الكثيب. نعم.
نعم، وكثيب.
فقال لهما: كم هم؟ فقال: لا ندري. قال: كم ينهرون كل يوم؟ قال: يوما 9 ويوما 10. قال: القوم ما بين 900 و1000. ثم سألاهما أمن في النفير من أشراف قريش، فذكر له عددا عظيما. فقال صلى الله عليه وسلم لأصحابه: هذه مكة قد ألقت إليكم أفلاذ كبدها. ثم صاروا حتى نزلوا بعدوة الوادي، وادي الدنيا من المدينة، بعيدا عن الماء في أرض سبخة. فأصبح المسلمون إطاشا، بعضهم جنب وبعضهم محدث. فحدثهم الشيطان بوسوسته، ولولا فضل الله عليهم ورحمته لسنيت عزائمهم. فإنه قال لهم: ما ينتظر المشركون منكم إلا أن يقطع العطش رقابكم وتذهب قواكم فيتحكموا فيكم كيف شاءوا. فأرسل الله لهم الغيث حتى سال الوادي فشربوا واتخذوا الحياض على عدوة الوادي، واغتسلوا وتوضؤوا وملأوا الأسقية، ولبدت الأرض ولبدت الأرض حتى ثبت عليها الأقدام.
ولبدت الأرض. نعم.
حتى ثبت عليها الأقدام، على حين أن كان المطر مصيبة على المشركين، فإنه وحل الأرض.
فإنه وحل.
فإنه وحل الأرض.
نعم، وحل الأرض.
نعم، حتى لم يعودوا يقدرون على الارتحال. ومصداق هذا قوله تعالى في سورة الأنفال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. وقد أرى الله رسوله صلى الله عليه وسلم في منامه الأعداء كما أراهموه وقت اللقاء قليلي العدد، كي لا يفشل المسلمون وليقضي الله أمرا كان مفعولا. قال تعالى في سورة الأنفال: إذ يريكموهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. ثم صار. نعم.
Na'am, ai an karanta da yawa. Saboda duk inda ya je ba wurin da za a tsaya. To amma nan ai gaba ne can wata sabuwar magana ce daban. To sai mu gani in Allah ya sa mun kammala iya wannan.
Na'am.
To mun riga mun ji dai irin gwagwarmayan da aka fara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito da niyan yaƙi ba. Shi yasa mafiya yawan sahabbai da kuma wanda suke Ansarawa ba su biyo shi ba. Domin ba kira aka yi shi da cewa a zo a fita ba. A'a, kawai cewa wanda yake nan kuma yana da abin hawan shi ya zo ya raka mu, za mu fita, za mu je mu ɗanyi wasu, za mu ɗanyi wani aiki a waje ɗan kaɗan. To kaga abin kuma sai ya zo ya juye, sai ya zama yaƙi. Mun san cewa suna kokonto. Allah ya riga bayyana mana cewa su Sahabbai da suka fito su suna kwaɗayin su haɗu da rundunar wato shi karaukar Abu Sufyan, don su ne 'yan kaɗan, su ne suke kwatankwacinsu. Su kuma shi kuma Allah maɗaukin sarki da abin da ya nufi daban. Da haka za su je su haɗu da ainihin gagarumin wato mayaka wanda suka fito da shirinsu da kayan yaƙinsu domin su gama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gama da addinin gaba ɗaya, shikenan babu shauran maganan addinin musulunci, kafirci ya ci gaba da yaɗuwa a bayan duniya. Shi kuma Allah maɗaukin sarki ya shirya a gama da wannan hamshakan Qurayshawa don musulunci ya mamaye duniya. Saboda haka Allah abin da yake nufi daban, su kuma kafirai abin da suke nufi daban. To duk abin da ake nufi in bai dace da nufin Allah ba, ba za a same shi ba. Shi ne malai yake cewa amma jeshin musulmi, don kun san da aka tura musu aka ce su Qurayshawa su Abu Jahal, to shikenan alhamdulillah Allah ya tsere muku da dukiyar ku, da haka yanzu ba sai kun fito ba, ku je ku huta, ku koma abunku. Da haka hamiya ta kama su, suka ce su ba za su koma ba sai sun zo Badar, sai an yanka raƙuma, sai an ci nama, sai an sha giya, sai an yi waƙa, sai an yi rawa, dukkan Larabawa su ji su don su zama suna tsoron su, kar su ɗauka cewa su ko kan wallasa ce. Saboda za su yi wannan abin. To kaga haka Allah madaukin sarki yake sanya mutum in zai je wajen hallakansa, to sai a toshe mishi basirarsa, shi da kanshi zai ɗauki kanshi ya kai kanshi mahallaka. To don haka majeshin musulmina fa innahu lamma qaraba badaran, lokacin da rundunar yaƙin musulmai suka zo sun kusa zuwa Badar. Yanzu za ku ji strategy da yadda ake shirya plan. Ba yin abubuwa da ka kawai kawai don ka ji abu kawai haya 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 ka tashi a ce za a duk abin da yake a abin da aka yi shi menene adifa ce ta sa aka yi shi, wani abu ne yunkuro sannan aka ce bari a yi kaza, to wannan abin ba a cin nasara. Domin saboda ba a yi shi da shiri ba, an yi shi ne saboda wani abu da ya motsa maka wannan abin, wannan abin da ya motsa maka ka taso, idan ya kwanta kai ma ka kwanta kenan. Ku lura da shi da kyau, duk abin da ba shiri shi aka yi ba, kawai wani abu ne ya taso saboda wani zamani aka yi wannan abin, to wannan abin in zamanin ya wuce ya wuce kenan. Saboda haka sun karance mu da kyau mutanen, sun san cewa mu yan hayaniya ne, da an yi hayaniya haya haya, in an jima shi kenan hayaniyan ta wuce kenan, an gama da wannan. Su kuma sun dinga bin abin kenan. In kuka lura ko shari'a ce ake yi, in aka je farko za ka ga jama'a da yawa sun je, in aka sake zuwa sai ka ga an ragu, ƙarshe sai ka samu mutum biyu ne suke raka wannan shari'ar da ake zuwa. Amma su yadda suke zuwa sun dinga bin abin, sun dinga bin abin, har abin ya ba da tsoro, ya ce wayannan an yi kaza fa za a iya samun matsala, kawai sai a yanke hukunci da ya zama salihin su. Wannan ɗabi'a ce wanda yake musulmai dole ne su yi ta. Saboda haka za mu bi irin strategy da manzon Allah ya yi. Yadda suka kusa zuwa Badar, ba su je Badar din ba, arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib wa Zubair bin Awwam li ya'rifa al akhbar. Wannan kenan, kaga strategy na farko kenan. Saboda haka idan kuna yin abubuwa ba dama ku zaura kawai ku kadai, dole ku sa suwaye idan dinan ku, suwaye za su dinga kula muku da kaza, suwaye za su dinga nemo muku labari na abubuwa da ake yi. Yanzu kamar wannan hayaniyan da ake ta fama, in ban da ma rashin tsari irin namu, yaushe ma a Najeriya za a zo a ce ana kashe kiristoci ne? Ku da kuke da wurare daban-daban wanda ake muku yankan kaza, ake muku yankan kaza, ake muku kisan kiyashi. Yanzu kowane matsala ɗaya ka ɗauko, in ka ɗauko a ƙasar Yarbawa za a ɗauko inda aka kashe su, aka kashe musulmai, ko ba ka ba ne? In ka je ƙasar Inyamurai aka yi rikici, su aka kashe musulmai. Idan ka ɗauko, in ka ɗauki wannan jihohin da muke fama da su, hatta Benue ɗin shi wanda ya je kai ƙaran, in aka ɗauko alƙalma aka samu musulman da aka kashe ya fi waɗanda aka kashe da kiristocin. Idan ka koma Taraba, su ake kashe, su suke mulki, su za a zo a ce kuma su ake kashe. Tun da aka halicci ai wannan ba a maganan ta, ita uwa ce. Tun da aka halicci Taraba su suke mulkin su, to kuma sai su bari ana kashe su? To kaga wannan da gani an san zancen banza ne. To barin ka za ka ɗauki uwa uba, tun daga 2001 da aka yi rikici mafi girma a Jos. Abubuwa yanzu da za a ɗauko muku gawawwaki da mutane da hotuna da bidiyo da bidiyo da sauransu, sai ka sa kuka abinka. In aka zo maganar Boko Haram, kafin a kashe wani kirista guda ɗaya ko wanda ba kirista ba, wanda ba musulmi ba, Sai an kashe musulmai 100 da matansu da 'ya'yansu. Akwai inda aka jera su, kuna gani ana yanka su yadda ka san yankan rago, haka ake masu. In ka zo wannan batun bandit da suke kama, wanda ba ruwansu da kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, ko kai fulatani ne, in suka kama ka ba barin ka suke ba. Su kansu fulanin da suke cikin jeji ba su bar su ba. To a wannan kaga mu saboda tsabar ba ma riƙe abubuwa, in abu ya zo kawai sai mu bar shi. To shi yasa ake ganin kamar haka ne, duk da cewa duk masu hankali sun san cewa ba wai ana magana ne akan musulmai da kirista suna rikici ba. Na ga gwamnan Imo wanda ya bayani, ya yi bayani, wancan tsohon gwamnan banki na Najeriya ɗinan Soludo, ya yi bayani mai yawa, ya ce a zo ƙasarsu a gani, Jacob da Jacob ne suke kashe juna, suna kisa na bala'i, amma me yasa ba a yi magana akan wannan ba? Ya ce wannan zancen banza ne kawai. To wannan shine ya kamata musulmai su zama suna da strategy, ya zama duk kuna da wasu mutane wanda za su dinga ƙididdige muku duk abin da ke faruwa. Idan ka duba in a jami'an tsaro ne wanda suka yi ritaya, mutane nawa aka kashe, namu aka dinga kashewa. Akwai wanda aka kama shi aka mishi yankan rago, ko aka bani alkali, har yanzu ne aka yi an sake su. Idan ka ɗauki nan da aka tafi kwanakin baya nan aka je aka saka bama bamai aka saka wa masu maulidi, ko ba ka bane? Musulmai ne ko ba musulmai bane? An kashe su. Waƙa wanda suka taso suka taho daga maulidi daga Bauchi za su wuce Plateau suka ratsa, aka je aka tare su aka kashe su. Su waye aka kashe? Musulmai ne. Wanda suka tashi suka je ɗaurin aure daga nan Zaria suka tafi wannan kwana-kwanan nan, su ma aka kashe su. Wannan zancen banza ne ma mutane su yi suna wannan abun nan. A yanzu haka ni ina da record da yake a lokacin da aka yi wannan matsalar ina Jos, kuma ni ne sakatare na Kansul Ulama. Ina da hotuna sun fi abin da suka fi na mutanen da aka kashe, mutane dubu ɗari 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 da za a yanka su, da wanda aka kona su, da wanda aka jefa su a rijiya, da wanda aka binne, duk muna da su. Muna da hoton gawawakin su da aka baka musalla a masallacin Juma'a. So ba mu da tsari. Bayan musulunci ya koya mana tsari, duk ƙungiyoyin nan da muke da su ya kamata su zama suna da tsari. Wa'annan department ne kawai na duk abin da ke faruwa a Najeriya, abin da ya shafi tsakanin musulmi da wanda musulmi, suna da record ɗin shi. Jama'atu Nasrul Islam ta zama tana da record ɗin shi. Yanda za a samu Dr. Khalid ya zo ya dinga bayanin abubuwan da aka dinga yi na rikici, wanda akan shi an so a yi assassinated ɗin shi da dama, yanda ya dinga countering ɗin wannan abubuwan, a fito da su mana nuna duniya. Ana da shi da yawa. Kowace ƙungiya tana da wanda ake yi, amma an zauna kawai malam an shagaltar da hankalinmu, an ba waɗansu kafirai kuɗi suna ta suka. Kun zauna duk an daina karantar da mutane, an kuma bayani akan yan Kala Kato. So an ɗaga su, an ɗaga darajar su, waye ma san da su? Ku ƙyale su, ai ta ba shi kuɗin su ta yin tsayar da su, ba wanda zai karɓi abin da suke faɗa. Amma kun zo kuna ta mai musu, kuna ta yin lacca akan su, shikenan kun ɗaga musu daraja. Su dama ba wanda yake sauraron ku ake sauraro. To lokacin da ku je ku yi, miliyoyin mutane sun kalle ku, wasu suna da raunin imani, sai ce bari mu je mu ji me wancan suke faɗa. To tunda kafirci ne da shaƙi da shiƙiyanci da sun faɗa, wani shi bayan zai ta ide shi kawai, shikenan ya bi su kenan. So ka taimaka kawai kai magana akan ga yadda Allah ya ce kaza, kan ma ka ambace su, ka rabu da su kawai. Kuma sun gama, duk sun gama, su gama kwangilan duka, za su tattara su ce wayannan sun san sirrin mu, bari mu kashe su. Ba ruwanku da su. Ka koyar da addini kawai tun tagarya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura yan ganganima, ku je ku mana leƙen asiri me ke faruwa kafin mu je wurin. Ɗaya kenan, liya arfa al-akhbar. Fasadafa suqatan li Quraish, sai suka yi kacibis ga wasu yara da suke shayar da Qurayshawa. Fihim gulamu li Bani Hajjaj, akwai yaro ɗaya na Bani Hajjaj, wa gulamun li Bani al-As, da kuma wani ɗan Bani Asim, dukansu suna cikin ƙabilar Suhaimiyin. Fa ataya bihima, bayan sun kama su sai suka zo da su. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli, maki sallallahu alaihi wasallam yana sallah. To duba, wannan yake nuna maka idan kana cikin matsala, kana cikin tashin hankali, to ba abin da zai warware maka wannan matsalar tashin hankalin illa ka koma ga Allah. Shine ka tsaya kai sallah, ka roƙi Allah madaukakin sarki, Allah zai yaye maka wannan. Ku duba irin halin da suke ciki, gashi an ba shi labari, ga kuma wani labarin ya zo, amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nan yana sallolin shi na nafilfili.
Domin nafila ne, domin da ba nafila ba ne za a ce suna sallah tare da jama'a, amma shi kaɗai ne yake sallah. Me yake yi? Yana roƙon Allah maɗaukin sarki. Sun masa alahuma an anfusima. To kun ga da'iman a lokacin da aka tura ka aiki, aka ce je ka kamo wane, to idan ka je ka kamo shi ba abin da ya shafe ka. Shi za ku ga yawancin ma'aikata wanda suka san abin da suke yi, in aka tura shi su je su kama mutum, in suka je duk yanda kai da su su gaya maka, sai ce in mun je ofis kaji, mu kawai an turo mu ne mu kama ka. Ba ruwansu da maganan me ya jawo, a ka je, in ka je can kaji mu yasa, mu dai an ce mu je ka tafi, kai musu bayani, ko kuma za su gaya maka menene. An fahimta ko? Wata rana da waɗansu na ga waɗansu jami'an tsaro suka zo nan suna zara ido, sai nace bari in je, tunda ni ne shugaban masallaci, bari in je in tambaye su. Na je na tambayi wani yaro ya sa bakin gilas haka, idan ya amsa min wannan katakon ya amsa min, ba ruwan shi, abin da aka ce yi kawai yake yi. Sai da Allah ya taimake ni babban ya zo, na ce mishi ya zo na tambaye ce ai ba zai amsa maka ba, saboda ba a gaya mishi yi magana da kowa ba. Saboda haka kaji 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 ga dalili na. So shi babban shi ne mun bayani. Wannan haka ya kamata. Amma yanzu wasu an ture su a ce kai ne mun kama, a kama ka kai ka su fara gaggaya maka gashi gashi, kafin a je wurin ma duk mutum ya bata dan shi da gudawa. So ba a haka. Amma da suka zo, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, to kafin su gama bari su fara interrogating din su. Sa'alahuma an anfusima, ku suwaye? Faqala nahnu suqatul li Quraish, mu masu ebo wa Quraisha ruwa ne, muna shayar da su. Wannan Quraisha da suka yi gangami suka taho, ba'athuna nasqihimul ma, sun tura mu ne mu je mu nemo ruwan da za su sha. Saboda haka fadarabahuma, sai suka kama su suka fara dukan su. Li'annahuma dhanna anna al-gulamaini la Abi Sufyan. Kun san su sahabbai dama kwaɗayin su shine su je su samu me? Su samu Abu Sufyan. Ba sa so su haɗu da wancan Qurayshawan, domin su ba su fito da shirin yaƙi ba. To sun fi so su ji, to suna so su takura su ce eh su yaran Abu Sufyan ne, sai su ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai shikenan ga yaran Abu Sufyan, mu je a nuna mana inda suke. Saboda haka faqala al-gulamani, da suka ji duka ya fara ratsa su, suka ji ka gani, bari kawai mu shirya musu ƙarya. Sai ka nanu la Abi Sufyan, mu yaran Abu Sufyan ne. Fatarakahuma, da haka sai suka ƙyale, suka ce mun samu abin da muke so. Walamma atamma Rasul sallallahu alaihi wasallam salatahu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallarsa, qala iza sadaqakum darabtumuha. Wannan yaran da yake sun muku gaskiya, da suka gaya muku gaskiya, ya kuka fara dukan su. Wa iza kadabakum taraktumuhuma, da suka muku ƙarya sai kun ƙyale su. Wannan kuma shine ɗabi'ar ɗan adam. Idan ka gaya mishi gaskiya ba zai yadda ba, in ka gaya mishi ƙarya kuma sai yadda. Kun tuna qissatul Aisha, qissar Aisha ta Ifk, lokacin da baban ya zo yake tambayanta, in kin yi wannan lamari ki gaya mana, ki roki Allah gafara. Tace in na gaya maka gaskiya ba ka yadda ba, amma in na gaya maka ƙarya za ka yadda. Wannan shine ɗabi'a ta ɗan adam. Za ka yi magana, mutum ya ce kaza kake nufi, ya ka ce a'a ni ga abin da nake nufi, sai ya ce a'a ba haka kake nufi ba, shi abin da yake nufi a zuciyar shi shi kake nufi. To akwai rashin adalcin da ya wuce, akwai adalcin da ya wuce wannan? Wannan rashin adalci ne. Ni ne ne magana, ni nace ga abin da nake nufi, sai ka ce a'a ba haka nake nufi ba, kai yanda kake nufi haka nake nufi. Wannan shine ɗabi'ar ɗan adam kenan a duk inda yake. Saboda haka kakka damu da matsalar mutane, kawai ka yi abinka don Allah, ka rabu da mutane. Duk yanda za su fassara ka ne. Duk maganar da ka yi za ka ga kowa fassarar da zai maka daban ne. In ba za ka fito ka ce ni ga abin da ce ƙarya yake yi, munafiki ne, ba haka yake nufi ba, kaza da kaza yake nufi. To ka ƙyale su, kowa ya fassara da yanda yake so, shikenan kawai. To manzon Allah ya ce sadaqa wallahi innahu la Quraish. Manzon Allah ya ce wallahi yaran nan sun yi gaskiya, daga Quraisha suke, Quraisha suka turo su, ba Abu Sufyan ba. Sun maƙala lahuma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dake ya yadda cewa abin da suka faɗa gaskiya ne, sai ya ce akhbirani an Quraish, kuma ni labarin Quraisha wannan da suka taho. Qala, sai suka ce hum wara'a hadal kusub, hadal kusayyib. Wannan al kusayyib tul, wato tudun tarin ƙasa, Ko tarin wani abu ya zo cikin Alƙur'ani ko yawma tarjiful ardu wal jibalu wa kanat al jibalu kasiban Mahila.
مهيلة.
Aka ga dutse kai ka ce kumfa ne ya tashi duk da yake.
Kathib.
To wani abu ne, tarin yashi ne da yake taruwa. To suna bayan wannan yashin da ya taru a wannan bayan dutsen, yashin ya taru akan dutsen, saboda haka suna nan a ɓoye a wannan wuri. Faƙala da huma, sai manzon Allah sallama ce kam hum, yaya adadinsu? Faƙala la nadari, tunda yara ne suna dai da yawa, mu ba mu san adadinsu ba. Faƙala kam yanharuna? Kaga strategy ko ya kamata ka dinga amfani da hankalin. Raƙuma nawa suke yankawa kullum a kullum? Ƙala yawman tis'a wa yawman ashara. Wata rana su yanka 9, wata rana su yanka 10, wata rana su yanka raƙuma 9, wata rana su yanka raƙuma 10.
Kaga suna da yawa.
Mai manzan Allah ya ce? Faƙala alƙawmu ba bai na tis'ami'a wal alf. To yawan su tsakanin 900 ne da 1000. Su kuma ma'aikin sassara su nawa ne? Su 300 ne da 13 ko da 14. Kaga sun ninka su so uku kenan. Saboda haka ya kamata musulmi ya dinga amfani da me? Da kwakwalwar shi, ya dinga saurin tunani. Ko magana mutum zai maka, kai sauri ka hararo me yake so ya ce maka. Kaga yan jaridun nan in suka zo suna maka tambaya, kar ka sake daga sun maka bayani kawai, sun maka tambaya kawai ka kama barin baki kana amsa musu. Wallahi wasu kalmomi za su iya a cikin kalmomin ka su je su juya su, shikenan su kawo rikici a ƙasa. Ka tsaya sosai ka nutsu me tambayar take nufi, don sai su mutu ka shigo shigo ba zurfi, sai bayan ka amsa ka ji kuma ana ta yawo ana ya matsi da kai a duniya, su ka ce kaza, ka ce kaza, kai kuma kai ba kake nufi ba, ko kuma sun maka tambayan a dungu, kai kuma ka yi bayani, su kuma akwai abin da suke so su isar. So dole ne sai musulmi ya zama mai
In kuma ba su samu sai sun awa 2 suna biyu.
Yes, sai mutum ya zama faɗin ka lura. Wani lokaci ko tattaunawa kuke da wani, yanzu nan kuna tattaunawa da shi akan Zaria, sai fidda kai sai ka maka tambaya akan so ba. So in baka gane ba sai ka bar maganar Zariyan ka koma su ba, sai ya loba ka. Kawai ku tsaya kan Zaria, Zaria muke magana, eh, a Zaria za mu tsaya, ba za mu fita ko ina ba. Kada ka yadda a fitar da kai da kan layin da kake. Wannan shine. Wata rana Imam al-Haramain sun zo suna muƙabala da manya-manyan ƙasawisa na Kiristoci, da suka shirya mishi tambayoyi, yana zuwa na farko tukuna tambaya a aikace, sai suka sa aka rufe ƙofofin, manya-manyan ƙofofin, sai aka buɗe ƙofa irin ta dawaki ɗin na yar ƙarama wacce ake yanka rabi da rabi ɗin nan, sai aka rufe sama, sai aka buɗe ƙasa. In ya zo ya zai yi? Sai ya duka ya shigo, saboda sun san musulmi ba ya duka wani in ba Allah ba. Amma su kuma abin kunya ne a ce ya shigo kan shi a tsaye. Sai suka yi wannan hila, nan da nan sai ya gano abin da suke nufi. Na ɗaya, yana zuwa mai kwan shigo sun kuya, sai ya juya ta baya, shigo da ɗuwayoyin shi, sai ya shigo da baya da baya. Kaga da ma sun ƙyale shi ya shigo a tsayen da ya fi musu sauƙi, kaga ya tozarta su, ya raɗanta su. Wannan kenan. Suna zuwa, shugaban ya kama shi ya ce zo ka zauna, ya wanda ake zargin matar annabinsa ta yi zina. Wa ake nufi? Nana Aisha ake nufi. Kaga zai karya ma'anawiyarsu tun daga nan, a karya ma'anawiyarsa. Sai bai zauna ba, ya ce mishi eh, gaskiya ne, an zargi matar annabi na ta yi zina, kuma an zargi uwar annabinka ita ma ta yi zina, don Yahudawa sun ce Annabi Isa ɗan zina ne. Sai ce amma matsalar shi ne matar annabi na tana da miji amma ba ta yi ciki ba, uwar annabinka kuma ba ta da miji kuma har ta haihu. Wanne ne zargin ya fi ƙarfi? Sai aka yi tsilla tsilla. Sai ce amma duk Allah ya wanke su, Allah ya wanke matar annabi na, ya kuma wanke uwar annabinka, saboda haka dukansu ba su yi ba, ƙarya ne. Dole magana kaga ta kaga an wanke. So dole ne musulmi mumini ya zama mai kaifin hankali, amma wannan ba zai yi ba sai mutum ya yi ilimin shi don tsoron Allah. Idan kai don tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk tambayar da aka maka in dai ta ta'annuci shi, sai Allah ya baka mafita. Yanzu nan sai ka warware ta. Kaga maimakon Ya sa wannan ya ji kunya, shi ya ji kunya, ko ba ka ba? Haka aka yi da Didat, yana ba da labari. Sheikh Ahmad Deedat da kuka sani da wanda ya rasu, Allah ya ji kanshi, wanda ya riƙe musu wuya iya nan. An zo ana yin muƙabala, wani ya ce a shirya a yi muƙabala da sauransu. Ana shiryawa, da aka tara mutane, aka tara mutane, aka zo sai yake tambayan shi cewa annabin ku yana da jika ko? Sai ya ce eh, shine Husaini ko? Ya ce eh, shine. Kuma an kashe shi a Karbala ko? Ya ce an kashe shi. Ko kun ce Allah ya fi son annabin? Ya ce eh. Ya ce to misa Allah annabin bai roƙi Allah ya zo ya ceci wannan jikan nashi ba? Sai ce ya roƙa mana, ya roƙa. Ya ce to me ya ce? Sai shi yi shiru. Me ya ce? Sai da ya ja hankalin mutane duka. Annabin ya roƙi Allah, ya ce Allah maɗaukin sarki ya kare mishi jikansa. Ya ce to me Allah ya ce mishi? Ya ce sai Allah ya fashe da kuka. Allah ya kuka? Ya ce ya fashe da kuka. Ya ce eh, to ni da aka kama ɗana aka sare shi aka gice shi ban iya ceton shi ba, ya zan ceci jikanka? Sai kuma abin ya zama reshe biye da mujiya, tunda sun ce an kama Annabi Isa, shi kuma ɗan Allah ne, an kuma gicciye shi, kuma Allah bai cece shi ba, to yaya kuma zai ceci jikan wani ma? To a nan dai mutane da dama suka shiga addinin musulunci. Saboda haka wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kar mu ji tsoron wani Allah. Ina muka tsaya? Kar mu yi nisa. Fa qala
لا أدري.
La la la, sai ce alqawmu bayna maza.
ثم سألهم.
قال يوما 9 ويوما 10. فقال القوم ما بين 700 والألف. ثم سألهما amman fin nafir. A cikin wannan taron, a cikin wannan jama'a, waye da waye da waye wanda kuka sani min ashraf Quraish, daga cikin manya-manyan Qurayshawa shugabanninsu? Wa zakara lahu adadan aziman. To nan sun riga sun san su, suka ce da wane da wane da duk wani babba da yake maka sai da suka ambaci sunan shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam da ashabihi, sai manzon Allah ya ce hadihi Makka, wannan da aka ambata su ne Makka, su ne sanadidu Quraish. Kada alqat ilaykum aflada kabdihuma, ma'ana sai da ta tace ta rairaye ta samo muku shugabanninsu wanda su ne ke faɗa a aji, su ne komai na Maka, da ta an gizo muku su. Yanzu a nan ne ya kamata ku tsaya sosai. In an gama da waɗannan to an gama da Qurayshawa, an gama da kafirci a duniya. Kaga ya sa musu himma, yanzu ne za ku dage sosai, don in kun gama da waɗannan to shikenan ba ku da matsala kuma a duniya. Kuma hakan ya faru, musulunci haka ya faru. Manzon Allah sallallahu a cikin tambayoyin shi da bayanin shi da kuma ƙarfafa wa sojojin shi wato ainihin zuciya, ta inda za su samu ƙarfin zuciya su san cewa wannan abin da za su yi shine faisal, daga shi za su ɗan huta. Duk abin da zai zo bayan wannan yaƙin Badar mai sauƙi ne. Sun masaru hatta nazalu bi udwatin a udwatul wadi ad-dunya. Shine Allah ya gaya mana a cikin wannan suratul Anfal, iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakaba asfalu minkum. Allah ya bayyana mana inda suke. Saboda haka suna wannan gefen wadi din na Madina, wanda su suke suna bin Madina, tunda su daga Madina suke, su kuma kafirai suna can wurin da yake su kuma suna bin Maka, sun taho daga hanyar Maka. Ba'idan anil ma, ba'idan anil ma, sun sauka inda yake wato suna nesa inda ruwa yake. Fil ardi sabaka, a wurin kuma ƙasar wato jar ƙasa ce ko kuma bakar ƙasa ce mai kanwa, wanda ruwan wurin bai da daɗi. Dole wurin da za a samu a sha ruwa, ruwan bai wuce inda ake ɗiban ruwan a sha, bai wuce ɗan tsirarun wurare ba. Sauran ruwan ko kuna da shi ba ku iya sha ba. Fa asbaha almuslimuna atashan, ba'duhum junub wa ba'duhum muhdisin. Musulmai suka shiga cikin matsala, ga kishin ruwa, ga wasu lokacin da aka taso suna tare da matansu ko wanka ba su yi ba, kawai suka fito suka biyo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zai kuma iya yiwa waɗansu sun yi mafarki, Wasu kuma suna cikin hadasi ƙarami, suna buƙatar su yi alwala. Fa haddathahum shaytan. To a irin wannan wuri kuma shaytan yake samun dama ya shigo, shi kuma ya sa maka waswasi. Da haka shaytan ya zo yana musu waswasi, bi waswasatihi, walau la fadlullahi alaihim, ba dan falalar Allah akan su ba, wa rahmatuhu, da rahmarsa, la saniyat azaimuhum, da gaba ɗaya himman da suka zo da shi da ta ruguje, da shikenan ba su samu komai ba, sai an karya musu zuciyarsu. Shaidan kullum abin da yake kenan. Shi sa idan ka shiga cikin wani bala'i, kana cikin wannan masifar, to ka yi taka tsantsan. In ba haka ba, shaidan sai shigo maka da wata masifar da zai faɗa ka, mutum ya faɗa cikin masifar da tafiyar da yake ciki. So sai dai kai ta roƙon Ubangiji. Kun ga Ka'ab bin Malik, lokacin da aka dawo daga yaƙin Tabuka, yaƙin da ba a yi shi din ba, amma dai an girgiza, a nan aka Madina ta girgiza munafukai, ta tace su. A lokacin da aka zo, shi ya faɗi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi ce, amma wannan ya faɗi gaskiya, tashi ka je sai Allah ya hukunci a kanka. Me ya faru? Wata bala'in da ta zo mishi shi ne sai wani daga cikin manya-manyan kiristoci sai suka gayyace shi, suka turo mishi da wasiƙa cewa to tunda mutumin ka ya kore ka, bai ƙaunan ka, mu muna son ka, ka zo wurin mu. Yana karɓa ka, ya ce ka ga wata ka ga wani bala'in kuma akan bala'i. Ina cikin wannan ba mu taɓa, kuma gashi an sake jaraba na da wani abin kuma daban. Kamar da inda ake yi, ba ku gani ba lokacin shari'a haka suke yin, an ce za a yanke mutum hukunci, ya su sun ɗauke shi sun kai shi, a kai shi America, kai shi kaza, kai shi kaza. Allahu akbar. To wannan al'amari tun farko ake yin shi, ba wai yanzu ba ne ake yi. Da ka ce ka bar addini ka koma neman duniya, to sai kuma a karɓe ka. Ina jin akwai wani malami a Abuja, kun gani kwanaki can da aka ɗan samu wani tangal-tangal, aka ce ko an cire shi ne a masallaci sauransu, sai ƙungiyar kiristoci suka zo suka rungume shi da duniya da sauransu, aka dinga ɗaga shi, a kai shi ina ne, a kai shi ina ne sauransu. Da gama yanzu ba shi kenan ba. Muna roƙon Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idza hadaitana. Kullum ka roƙi Allah, kar ka ga mutum ya ɓata ka ce wani ya ɓata shikenan ka mishi dariya, baka san yadda zaka kare ba. Saboda haka mutum baya samun kwanciyar hankali da nutsuwa sai in ya mutu akan la ilaha illallah. Duk tsayuwanka akan sunna, in ba ka mutu akan ta ba, kar ka kowa dariya, kana cikin matsala. Kuma duk bala'in da wani yake ciki na masifa, bid'a ne, shirka ne, menene, ka ƙyale shi tukunna, kar ka yanke mishi hukunci har sai in ya mutu akan wannan abin, Allah ya zai masa hukuncin shi. Amma kai ta roƙon Allah maɗaukin sarki, kar Allah maɗaukin sarki ya jarrabe ka da irin wannan abubuwan. Wani son shuhura ne, wani son abin duniya ne. Haka dai Allah maɗaukin sarki yake jujjuya zukatan mutane. Shi yasa cikin addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika ko ala ta'atika. To wannan yana da cikin abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye. Shaiɗan ya zo yana musu wannan waswasi, ba dan falalar Ubangiji da rahamarsa ba, da shi kenan an kare zukatansu. Fa innahu qala lahum, me yake cewa da su a cikin waswasi? Ma yantazirul mushrikuna minkum illa an yaqta al-atashu riqabakum. Abin kawai da kafiran mushrikai suke jira shine ba za su zo su taba ku ba, kishi kawai zai kashe ku. Idan kishi ya gama da ku shikenan, wa yadhhabu quwwakum. Tunda idan kishi ya yi mutum kanta, ai ba zai iya komai ba, bai da ƙarfi. Fa yatahakkamuna fikum, a lokacin za su zo su yi hukunci a kanku kaifa sha'u, biyan da suke so, domin ba ku da ƙarfi. Fa arsalallahu lahum al-gais. Ina ruwan Allah, tunda wayannan sun riga kuma Annabi sallallahu alaihi yana ta roƙon Allah, kuma roƙon shi dama can kafin ma ya roƙi Allah, Allah ya mishi alƙawari, wa iz ya'idukumullahu ida ta'ifataini annaha lakum. Duk inda ta faɗi to sha ne a wurinku, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. Wa iz ya'idukumullahu ida ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shawkat takunu lakum. Saboda haka ku kuna son ku kama waccan yar karamar, shi kuma Allah akwai abin da yake so. Saboda haka Allah ya saukar musu da ruwan sama hatta saral wadi, har wannan kwarin da suke ya taho musu da ruwa sosai. Fa sharibu, suka sha, wa takhadhu hiyada, Suka samu, suka ɗanyi ƙoramomi, suka tattona, suka ɗanyi kududdufi, suka tara ruwa. Ala udwati wadi, a gefen wannan wadi din. Waqtasilu, suka yi wanka, wa tawabba'u, suka yi alwala, wa mala'ul asqiya, suka ciccika abin nan ɗinsu, gororinsu na ruwa duk suka ciccika da shi. Kowa ya ebi ruwa yadda yake so. Allahu akbar. Wa labidatil ard, ƙasa ta yi laushi ta yadda za su taka ta su ji daɗi da sauransu. Wannan musulmai kenan. Hatta thabatat alaiha al-aqdam, har diga digan su tsaya daidai yadda ya kamata. Ala hina an kana hadha al-matar musiba ala al-mushrikina, a yayin da wannan ruwan ya zama masifa ga mushrikai. Kun ga a wajen, kun ga wani hikima a wajen faɗan ruwa ga musulmai, ruwan da ya sauko sai aka kira shi algais. Algais, duk inda algais ya zo to da alheri yake zuwa, amma matsar zai iya zuwa da alheri, zai zuwa da sharri. Ka gani? Wa amtarna alaihim matsara. Saboda haka duk inda ka ji Allah ya magana akan ya sauko musu da irin wannan ruwan na azaba, azaba yawan mafi yawa azaba ne. Saboda haka me suka ce? Falamma ra'u qalu hadha aridun mumtirna. Subhanallah. Amma nan sai malam ya amfani da kalmar gais ga musulmai, aka amfani da matsar ga wanda ba musulmai ba. Saboda haka ya zama musifa ga su mushrikai. Fa innahu wahalun, wahalun laka kenan, wahalul ard, ƙasa ya ta zama laka. Idan laka ce, idan mutum ya sa kafar shi me za ta yi? Sai ta nutse da ke zai ɗaga ta. Amma idan dausayi ne, rairayi ne ba, kana sa kafanka idan aka samu ruwa nan ne za ka samu damar tafiya. Amma laka in aka samu ruwa kuma ya ta riƙe maka kafarka. Ku duba a lokaci guda, wa'annan ni'ima ne a gare su, a yayin da wa'ancan me azaba ne a gare shi. Kuma a hankalce ma muna da shi. Yanzu wannan ba AC ba ne? Yanzu an kona nan, an kunna shi a nan, me zai kawo mana? Sanyi. Wanda yake bayan shi ko me zai sha? Zafi zai sha. Kuma abu ɗaya ne, wannan ya baka sanyi, can kuma ya ba da zafi. To haka Allah maɗaukin sarki yake hikimarsa. Don haka kakka yi wasa da ikon Allah. Aka sanya musu wannan lam ya'udu yaqdiruna ala al-irtihal. Don haka ruwan ya zama masifa, ba sa iya tashi daga inda suke, domin da sun tashi abin nan din ya kakkama sawayensu, ƙafofinsu suna nutsewa, ƙafofin dabbobin suna nutsewa, ba za su iya tashi daga wannan wurin ba. Kaga ruwa ya zama masifa a wurinsu, su kuma muminai ruwa ya zama ni'ima a wurinsu. To shine wa misdaqu hada qawluhu ta'ala, abin da yake gaskata mana wannan maganan, Allah yake cewa wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, Allah yana saukan muku da ruwa daga sama, liyutahhirakum bihi, domin ya tsarkake ku da wannan ruwan, ku sha, ku yi wanka, ku yi alwala, ku yi duk abin da kuke so. Wa yuzhiba ankum rijz shaytan, wancan waswasin da shaytan yake cewa kishin ruwa zai kashe ku, za ku rasa yadda za ku yi, to wannan waswasin Allah ya kawar da shi. Saboda haka yanzu ku kuna da yaƙini cewa abin da shaytan yake gaya muku ƙarya ne, Allah ba zai bar ku haka ba. Saboda haka Allah madaukin sarki ya sauka musu da wannan, ya kawar musu da wannan waswasi. Wal yarbita ala qulubikum, zukatanku su zama sun tsaya sosai a abin da ku fito akai, akan shi kuke, ba waswasi. Wa yusabbita bihi al-aqdam, kuma ya tabbatar da digadiganku, saboda wuri yayi laushi, duk inda ku taka yana tsaye, ba ruwanku, ba ku samu matsala ba. Wannan Allah madaukin sarki yake wa mutane shiri irin wannan. Saboda haka in ka ji tsoron Allah, Allah madaukin sarki ba zai ƙyale ka ka tagayyara ba. Duk abin da muke fama da shi kawai don ba mu yadda, zuciyarmu ba ta yadda da Allah madaukin sarki shine mai kuma. Ana inda zanna abdi bi, ana inda zanna abdi bi, ina inda bawa na ya ajiye ni. In ka bari Allah madaukin sarki mai taimako ne, mai baiwa ne, mai rahama ne, to shi mai taimako ne, mai baiwa ne, mai rahama ne. In kuma mutum ya kawo akasin wannan, Allah akasin wannan ne. Haka nake jin wani mawaƙi yake cewa, shi ma haka yake faɗa, shi yana da inda duk inda ka yi zaton shi yana nan, yana nan. Yace wali farasun lil farasu muljamu. Na manta waƙan da daɗewa, mun tun muna sakandare na haddace ta, wani lokaci takan zo mun, wani lokaci kuma ba ta zuwa. Yace ina da doki, wali farasun lil hilmi lil hilmi murjamun, wali farasun lil jahli bil jahli masraju. Yace ina da dawaki guda biyu, ina dokin haƙuri, linzamin shi na haƙuri ne, ina da doki na wauta, da jahilci. Jahilci dama ma'anan shi wauta, ba rashin ilimi shine jahilci ba, wauta shine jahilci. Saboda haka ina da wani doki wanda yake na wauta, siddinsa shi ma na wauta ne. Yace ana hurrun wa mazhaba kullu hurrin mazhabi, ni ɗa ne, duk inda matafiya ta ɗa take ni ma nan ne mazhabata. Ma kuntu lil gawi wala muta'assibi, ni ba wawa ba ne, ni kuma ba mai ta'assubanci ba ne. So yana ta bayani a irin wannan, yana kawowa kuma in aka kawo inda aka masa wauta, shi ma zai cire riga ta mutunci sai ya ɗauki ta rashin mutunci ya saka sai ya tafi. Don wani mutum haka yake, wani in ya ganka kana da mutunci to sai ya ci ya keta maka rigar mutuncin. To in kana so ku yi daidai da shi, sai ka ajiye rigar mutuncin a ɗaki, sai ka ɗauko ta rashin mutuncin ka saka. To da ya ga kai ma rigar irin tashi ce, to sai gudu ya barka. Ko ku ga mata ba, mafiya yawan mata sun fi cin mutuncin wanda yake lallaba su. Wanda yake lallaba su yake musu komai, to sun fi cin mutuncin shi. Amma wanda yake matsiyacin kanshi ne, dama da yayi magana, da ta yi magana kafin ta ce wani abu ya mangare ta, to ana yaka ga ita ce take mishi ladabi da biyayya. To haka sai da Umar ya ce su mata abin da suke yi, suna gallaban mutanen kirki ne, su ko mutanen banza su gallabe su. Dan shi karimi baya cin mutuncin mace. Karimi duk inda yake bai cin mutuncin mace, duk abin da za ta yi ba zai ci mutuncinta ba, domin shi ne mai kare mata mutunci. Haka idan kana da ya ko kana da kanwa ko kana da ya, in baka kare mata mutuncinta ba a cikin gidanta, to a waje ko ba mai kare mata mutunci. Shi sa duk abin da za ta yi, ka lallaba ta, ka kare mata mutuncinta, ta zama tana da mutunci, to a waje ba wanda zai ci mata mutunci, domin an san akwai mai kare ta. Ba gajiyawa ba ne. Kai mijinta da kake haƙuri kake yin abubuwa, ba wai ka gajiya ba ne, kai kana so ka zama karimi ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa karamci ga matansa. Ba sa bata mishi ne? Suna bata mishi. Wani lokaci ma da suka bata mishi yayi yaji, ya rabu da su, ya ce wata guda ba zai zo ba. Da ya kwana 29 da ya dawo, maimakon su sun kuyi da kai su ce to shikenan ka dawo, sai suka ce da shi ai ma shaura kwana ɗaya cikin wata gudan da kace shaura kwana guda, baka ƙarasa kwana ɗaya ba. Kaga in ni ne ko kai sai faɗa ya sai in sake tafiya. Sai ya ce a shahadu haka za wa haka za wa haka za. Sai ce ai wata a wurin mu kwana 10 ne da ƙarin 10 da kuma guda 9. An wuce wannan wurin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an sa shi yayi wasu abubuwan saboda koyar da mu shari'a, mu san cewa duk inda ka kai da wayanka, inda kana tare da matarka sai kun saba, ko duk inda ka kai da zaka ɗauke ta ka ɗora ta a kanka, kana yawo da ita kana mata komai, sai ta saba maka. Wata ran ta dubi ƙwaya idan ce ni me ka taɓa mun ne, sai ma kun gama gaba ɗaya ta ce ni in ban da kaddara ma ya za in aure ka. To ita kaddara ta sa ta aure kai, ba kaddara ne yasa ka aure ta ba, ai akwai wasu. To dole ne mu yi haƙuri kawai, iyayen mu mata mu ta haƙuri da su. Yawwa. To a nan wa qad ara Allahu rasulahu fi manamihi, Allah ya nuna manzon Allah a cikin baccin shi al'ada, sai nuna mashi abokanan gaban nan, kama arahumuhu, kamar yadda su ma abokanan gaban Allah ya nuna musu manzon Allah da shi da mutanensa. Ku duba da su sun ninka su uku ko? To amma da Allah ya tashi nuna manzon Allah sai ya nuna su, duk da manzon Allah ya san cewa su tsakanin 900 ne zuwa 1000, sai Allah ya nuna masa a idanunsa, sai yake ganin su a wannan yan cikin cokali ne, muna zuwa kawai za mu gama da su. Su kuma dama kaɗan ne, sai Allah ya sake ƙanƙanta su musulmai a idan kafiran. Sai ganin wannan ai bai kai ma mu zauna mu yi faɗa da su ba, kawai za mu tura waɗansu mutum biyu ko uku ne su gama da su kawai. To haka Allah yake so, don Allah ya aikata wani abin da yake so ya aikata. Saboda haka waqatul liqa qalili adad, lokacin da za su haɗu aka nuna musu ai waɗannan ƴan kaɗan ne kawai idan su, kai la yafshalul muslimuna, kar musulmai su zama lamarin su ya wargaje. Wal yaqdi Allahu amran kana maf'ula, shine ya ce mai li halaka man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. A wannan lokaci kawai Allah yake so ya bambance wanda zai mutu ya mutu ya san ya mutu akan kafirci, wanda zai rayu ya san ya rayu akan musulunci.
Wani kenan shi kenan kawai. Allahu akbar. Qala ta'ala fi suratul Anfal, Allah yana cewa iz yurikahumullahu fi manamika qalila. Ka tuna lokacin da Allah yake nuna maka kafiran nan a cikin bacci, yana nuna maka su ɗan kaɗan ne. Walau arakahum kathiran, da ya nuna maka su a adadin yadda suke, lafashiltum, da lamarinku ya watse, wala tanaza'tum fil amr, da kun bayyana kuna ta jayayya a junanku, ai ba za mu iya yakan su ba, a za mu iya ba, za mu iya ba, har su zo su gama da ku. Kun san ba abin da yake cutar da musulmai illa su zama su yi ta musu a junansu, kamar yadda yake faruwa yanzu da mu. Yanzu an gama ana abubuwa da ya kamata musulmai su haɗa kansu su yi duk abin da ya kamata, a sai su zauna suna ta faɗa da junansu. Abin da bai kamata a yi magana a kan shi ba, sai a ɗau lokaci ana ɓata lokaci a kan shi. Ka duba da yadda yake faruwa a Kano. Wai a ce an haifi annabi da kaciya, ba a haife shi da kaciya ba, yau ya zama abin magana. Har ana ta kama mutum a kai shi kotu a kai. Bayan ga littafai da yawa sun kawo cewa eh ba a haife shi da kaciya ba, wasu kuma sun kawo sun ce an haife da kaciya. To sai me kuma? Wannan abin kaman kai ne fa da aka ce Allah maɗaukin sarki ya halakar da mutane, ko kuma mai kira ya kira, ka ce sai ka san wane ne mai kiran nan. Yanzu wannan abin da zai dame mu ne? Abin da ya dame mu shine me annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ana yi. Me ya ce a bari, an bari. Wannan shine kawai abu. Amma mutane su zauna su ta jijiyan wuya akan abubuwa wanda suke la da'ila ta tafi. Wani cikin abin da aka ce aqida, ka yadda cewa an haifa annabi da kaciya ko ba haife da kaciya ba, wannan bai da ba abin da zai dame ka ba ne. Amma sanin annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, ko ba ka ba ne? Daga cikin waɗanda suke wannan hayaniyar, na ga an yi hira da wani, aka tambaye shi kana son annabi sallallahu alaihi wasallam? Ce sosai sosai kuwa. Aka ce to faɗi sunayen annabi guda huɗu, bai iya faɗa ba. To faɗi sunayen matansa, bai iya faɗa ba. To wani irin so ne kake yi baka san mutum, baka san komai nashi ba? Da Allah mutane su daina wannan, su koma su karantar da mutane addini tun ta gajiya kawai. Idan muka karanci addini, wallahi ba za mu koma wannan hayaniyan ba, ba za mu ta wannan hayaniyan ba. Allah madaukin sarki, wala tanazatun fi shay'in wala tanazatun fil amri walakin Allah sallam. Allah madaukin sarki ya kuɓutar da ku da ya kawo wannan abubuwa, ya fidda wannan wato waswasin akan ku. Innahu alimun, kaga sunan Allah kenan. Allah masani ne da abin da za a yi, da abin da aka yi, da abin da za a yi, da abin da ba a yi shi ba, inda za a yi shi ya kasance, Allah ya san shi. Innahu alimun bi zati sudur, ya san abin da ke cikin kirajen mutane. Haka duk yanzu na a cikin mu, duk wannan muke zaune, Allah ya san kowa abin da yake saka a zuciyar shi. Ba abin da Allah ya ka ɓoye mishi a cikin zuciyarka. Alimun bi zati sudur. Sannan yake cewa wa iz yurikumuhum iz taqaytum fi a'yunikum qalila. A lokacin da Allah yake nuna muku su, lokacin da kuka haɗu kuka yi karan batta, sai yana nuna muku ma a kun haɗu can a bacci annabi sallallahu alaihi wasallam aka nuna mishi. A yanzu kuma da aka zo da sahabban da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka nuna musu wayannan kafiran, gungun kafiran da suna yan kaɗan a gaban ku. Kowa yana jin cewa eh zai iya gamawa da wayancan. Domin mafi yawan abin da ke kashe mutum tsoro. Kai aka ce sojoji za su zo gari, to kafin soja ya daga bindigar shi ya kashe mutum ɗaya, wannan tsoron da ya shiga cikin zuciya ya kashe mutum 10. Shi sa abin yake ba mutane, na ganin wani ya ce wai 'yan Najeriya wani irin mutane ne su, ƙasa irin wannan Amerika ta ce za ta kawo musu hari, amma kowa harkar shi kawai yake, har ma wasa ake yi da kwaikwayo. Daga an ɗauko hoton Tinubu shugaban Najeriya da babbar rigar shi, an kawo wancan hoton wancan ƙaton, an sa da tutan Amerika, suna kokawa da Tinubu ya ɗaga shi ma kafi da ƙasa, sai an maida abin ma kaman wasa. Mu mun san wasa ne ai. Ai wanda ya imani da cewa Allah ne yake da ƙarfi ba mutum ba, baya shakkan wani kuma. Har yanzu mu gama garinmu suna da imanin cewa Allah ke yin komai. Gama garinmu bar ta malamai da shauransu, mun san cewa kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Saboda duk duniya, wala in ijtama'at al-jinn wal insu ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad kataballahu alayka. Mu muna da wannan imani. Duk duniya sun haɗu suka ce sai sun cutar da mu, wallahi ba su iya cutar da mu komai ba, sai abin da Allah ya rubuta cewa za mu cutu. Da corona ta zo ba wasu sun mutu ba, mu ba ga muna raye ba, muna Aka ce za a ce mana mun zo sallah ɗaya can ɗaya can ɗaya can ko, amma ban taɓa raba gado da matata ba. Numfashinta na shiga cikin hanci na yana shiga cikin nata, haka muke kwana. Me ya same mu? Babu komai. Saboda haka duk wannan abin da ake yi hayaniya ne. Idan abu ya zo na hukunci na hukuma ne aka ce an sa doka, kawai sai ka bi, kana bin dokar ne kawai. Amma mu mun san ba abin da zai faru. Wasu kuma sun tafi, duk tsaron da ake da shi a duniya suna da shi, amma kuma ya kama su kuma sun mutu. Saboda haka yan uwa, mu musulmai ne, muna nan da imaninmu. So duk ɗan sata da ake yi, wancan ya sace takalmi idan ya zo masallaci, wancan ya ɗan ƙwace wancan waya, wancan, duk wannan bai raba mu da imanin ba. In aka zo shi wannan da yake wani abin aka ce za ta yi musulunci, shine zai zo ce zai kare musulunci. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ba abin da zai same mu bi iznillahi ta'ala. In kuma mutum ya zo ya ce to zai gwada, to ya zo ya gwada. In ya gwada wata ƙasa ya ci nasara, wata ƙasan ya gwada zai kwashi kashin shi ne a hannu. In an ba mu da nukiliya ko muna da shi? Ba mu da shi. Musulmai in ka je mafi yawan musulmai ko wukan yanka rago ba su da shi. Ka duba sai an zo lokacin layya ka ji mutum ya fito yana cewa da Allah kana da wuka, ba na aron wuka da zan yanka rago. Amma muna da abin da ya fi makamin nukiliya, shine addu'a. Shine muka riƙe Allah madaukin sarki, Allah shine zai mana abin da yawa mutanen Badar, shi zai mana. So mu ci gaba da addu'a, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Su ma ƴan uwan mu ƴan kaɗan ne fa wanda suke goyon bayan, mafi yawa ba su yarda da wannan ba, sun san ƙarya ne, sun san ba wani taimakon su da za a yi. Su ma sun zo gama da su za a yi. Taimakon da za mu shine a kwashe man ƙasar su, a kwashe zinariyar ƙasar su, a kwashe kaza, wannan shine kawai. Saboda haka jami'an tsaron mu kasu ji wani tsoro. Allah ya ba su ƙwaƙwalwa da komai da komai, suna da kwakwalwar da wa'ancan ba su da shi. Kawai dan dai an tattare su ne an hana su, ba da haka ba wallahi tallahi da mu muna da nukiliya, amma ƙasashen sun tattare sun yi komai. Da haka mu ci gaba da roƙon Allah maɗaukin sarki har Allah ya sa mu zama ƴaƴa na gari. Wa zai taqaltum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunikum, kuma yana karanta ku su ma a cikin idan su suna ganin ku ƴan kanan, li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya yanke hukuncin da ya riga ya yanke cewa za a yanke shi. Saboda haka wa ila Allahi turja'ul umur, kar ka manta Allah madaukin sarki komai yana koma gare shi ne. Saboda haka mu yadda duk abin da muka yi yana koma ga Allah ne. Saboda haka in mun samu arziki, arziki ne yana koma ga Allah ne. In wani bala'i ne ya zo mana, Allah yana sanya mana wannan bala'i ne don ya kakkaɓe mana wasu zunubai da muka yi, ko kuma don ya daga darajar mu ya kai mu zuwa ga aljanna. Allah ya kaddara za mu shiga aljanna, mun kuma ƙi yin aikin da za mu shiga aljanna, kuma shi ya riga ya sa mu a cikin aljanna. Haka za ka je ka shiga aljanna, sai Allah ya sa maka masifa da bala'i don ya kankare maka wannan zunuban ta inda zan ka je ka shiga aljanna. Saboda haka sun masara jaishin musulmina hatta nazala adna ma'an min Badar, adna ma'an min Badar. Sannan abin nan aya nan za mu tsaya, ina ganin lokaci yayi, a nan za mu sa aya, ka sa aya a wurin, za mu tashi akan inda sahabi yake ba da wato shawara ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A nan nake cewa za mu dasa aya, abin da muka faɗa daidai Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada a kan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Bismillah.
Sallu ala nabi.
Abinda malai kanta da mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ƙara albarka cikin zuriya.
Amin.
Kurakuran mu Allah ka yafe mana.
Amin.
Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mun suka rasu Allah ta'ala ya gafarta musu.
Amin.
Mun ta mu ta zo Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Kurakuran mu Allah ka yafe mana ya rabbal alamin.
Amin.
اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام.
آمين.
اللهم اجعل نيجيريا بلاد امن وامان وسلامة واسلام. اللهم اجعل نيجيريا رخاء سخاء وسائر بلاد المؤمنين، انت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين يا رب العالمين. اللهم احفظنا من كيد اليهود والنصارى. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعلنا من عبادك اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الطيبين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بلغنا إلى رمضان. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم احفظنا من كيد الكائدين. اللهم احفظنا من كيد الكائدين. اللهم احفظنا من شر الحاسدين. اللهم احفظنا من شر الجن والإنس يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب.